Musulmi da Kirista. To wannan gaskiyar da gaske ne, abubuwan da ya faɗa akwai su a Buhari da Muslim. Amma abin da nake son gaya wa sauran musulmi, musamman mabiya Ahlul Baiti, shine kutse da aka yi wa Buhari da Muslim an yi su hatta a littattafan Shi'a ma. Wannan gaskiya ita ce ɗaya in ana son a tsira a ceci musulunci, dole sai an bi gaskiyar da malamai a yau muhaƙƙaƙai suke bi. Cewa mutum na addinin nan an samu sauyi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin kare musulunci, amma ta hanyar ne, ta hanyar littafinsa. Wayannan duk littattafan da bayanan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi akan littattafan da suka gabata kafin zuwan annabi, an yi manya-manyan annabawa ulul azm, amma hatta littattafan annabawan ma Allah bai alkawarin karewa. Allah bai alkawarin karewa. Saboda haka an iya kutse a cikin asalin littafin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ta gaya mana cewa Yahudu da Nasara suna siyar da ayoyin Allah samanan kalila, ko ba sa yi? Suna canza aya daga wurinta su kai ta wani, su sauya su yi waye. Amma Alqur'ani Allah ta'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da Alqur'ani kuma mu za mu kare shi. Mu muka saukar da Alqur'ani, mu ne masu aikin kare wannan Alqur'ani din. Sai zama na manzo sallallahu alaihi wa sallam ya daura al'ummarsa gaba ɗaya ba tare da bambanci ba. Cewa wannan Alkur'ani ɗin yana da malamin da zai yi bayanin sai ya fassara shi. Ko wannan littafin, saboda kowane littafi yana buƙatar wanda zai yi bayanin littafi, kuma ya ta gwama littafin na Alkur'ani da waɗannan masu bayanin Alkur'ani ɗin. Sai zama na wasu abin bai musu daɗi ba. Janibin da ya fi masu sha'awa shine janibin shugabanci. An jarabi al'umman musulmi da cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ba kawai annabi ba ne mursali, kuma shugaba ne na daula. La'alla da ba dan annabi yana da daula ba, da ba a samu matsala akan bayanin waye magajin annabi, saboda kowa ya san jahili ba zai iya gadon wannan makarantar katafariya ta manzon Allah ba zai yi ba. Amma inda aka samu mushkila shine Allah subhanahu wataala ya sa annabi shine zai ɗabbaka addini gaba ɗaya, kuma addinin musulunci a ciki akwai gaba ɗayan rayuwa. Wannan ya sabbaba cewa manzo sai zama annabin da ya kafa daula ya gudanar da ita shekara 10 kafin Allah ya ɗauke shi. Sai zama na ƙa'ida ta ɗabi'a ya kamata ne wanda zai gaji annabi a wajen bayanin shari'a da bayanin addini ya zama kuma shi ne shugaban wannan daula ne. To sai wasu suka ce to gaskiyar lamari ba zai yi, wasu suna son wannan shugabanci saboda annabcin ma an fi ƙarfinmu ne, da son so ne, tun da mu Larabawa komai namu rabawa ake yi. Jazirar Larabawa ba su da daula, garin Maka ba daula, mulkin ƙabilu ne na gida-gida, mutane ne in gida-gida, banuwa na banuwa ne, su suke yin haɗaka, kowa na jagorancin family da ƙabilarsa, sai a haɗu wayannan shugabannin a darin nadawa a zartar da abubuwan da ya shafi gaba ɗaya. Saboda haka sai suka tsammanin annabci ma da aka zo ya kamata a raba shi ne gida-gida ne. Don haka to ya aka yi gidan Banu Hashim su kaɗai yau mana annabi a cikinsu? Ai sun so cewa in annabin ne ma za a yi, me yasa ba za a saukar da shi akan ahad na cikin ƙaryatai ne azim ba ko? Su za su zaɓa. Allah ta'ala ya ce shin su suke raba nimar rahaman Ubangijinka ne? Allah subhanahu wa ta'ala ya san inda zai ajiye saƙonsa. Ba su karɓa ba, amma ba inda suka iya. Sun ƙalubalanci annabi Cewa ba su yarda da shugabancin Banu Hashim ba, su ba addinin suke kallo ba, shugabanci. Cewa dole annabi ba za yi wani wanda ya imani da shi kuma ya zama shi shugaban annabi ba ai. Saboda haka duk wanda ya shiga musulunci, waye shugabansa? Allah. To su shugabancin suke kallo ba addinin. Saboda haka ba bambanci. Abu Sufyan ya fito fili ya faɗa, liyarif Muhammad anna alihata Quraish tijaratun wa ibada. Su ba al'amarin addini ba ne, duk da masu ƴan iska ne ma mafi yawan su ai. Fasikai da sauransu, wani irin iskanci ne ba su yi, giya, zina, duk abin da duniya ba abin da ba su yi. Saboda haka ba addini ba ne ya dame su, shugabancin addinin shi ya dame su. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi ta yin duk abin da zai iya domin ya faɗakar da al'ummarsa cewa akwai fa barazana da ke fuskantar wayannan mutanen da ya tabbata da imani da shi ba za su karɓa cikin sauƙi ba, sai an fi ƙarfinsu. To haka kuwa aka yi, sai da aka shekara 20 manzo yana fafata da su. Ya shekara 13 tare da su a Maka sun karɓar saƙonsa. Ya yi hijira ya zo ya shekara 8 kafin a buɗe Maka. Sannan suka yi mai an fi ƙarfinsu wajen shekara 20 da manzon Allah ya yi yana fafatawa da Quraysh, sai da aka fi ƙarfinsu sannan suka sallama. Kuma Qurayshin suna da jama'ar su nan da can waɗanda su ba su gama riskan addinin nan ba. Ƙabaliya ya yi tasiri mai ƙarfi a cikinsu. Saboda haka abin da zai faru shine gashi annabi ya zo da saƙon da har duniya ta naɗe shi ne saƙon. Babu wani annabi da zai ƙara bayyana bayan manzo. Sai manzo ya ta ishara abin da zai gaya wa al'umma su kenan, ya nuna musu wa'anda ya kamata su bi, ya yi ta bayani har a ƙarshe ya dinga cewa yushaku an uda'a. Wannan a gadi ya faɗa ko haƙuji mutawatiri, an fa kusa a kira ni kuma wallahi zan ansa kiran nan. Manzon da ya zo muku da saƙo ya fitar da ku daga duhun jahilci da dukkan komai, yana gaya muku cewa makoma ga inda ya kamata al'umma su koma. Yushaku an ud'a fuji wa inni mukhallafun fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitab Allah wa itrati ahla baiti innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-khawf. Siga daban-daban annabi ya faɗi wannan hadisi. A wata siga ta Muslim, uzakkirukum Allah fi ahli baiti, ya maimaita su uku. A sigar Tabarani, laqad akhbarani al-latif al-khabir annahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-khawf fala tataqaddamuhuma fatahlaku ولا تتأخروا عنهما فتهلكوا ولا تعلموهم فإنهم أعلم منكم. Manzo ya yi duk abin da zai yi al'ummarsa su bi wannan saƙon, cewa wannan alƙur'anin yana da ramuni, Allah ya alƙawarin kare shi, amma ba za a fahimci hakikanin saƙon Allah ba sai ta ne, sai ta wannan masu kare shi ɗin, sai kun shigar da su gaba, sai sun zama su ne za su yi bayanin shari'a. To amma al'amarin siyasa ya sa wasu sun ƙalubalanci annabi, to ba za su yadda a aiki da wannan ɗin ba. Ba wai suna son rushewar addini ba ne, wasu su in muka yi musu kyakkyawan fassara, mu ba ma hukunta kafirci da munafunci ko mu ce wai kowa ma munafiki ne, a'a, ba dole ya zama haka nan. Malaman mu maraji sun ce munafunci daga irin Banu Umayya. To mu mun tsaya a nan, mun tsaya a nan, muna bin kaɗi na wilaya da tsarin marjaiya. Sun ce mana manyan sahabban nan ustughfiru, su Banu Umayya suka yi amfani da su, saboda sun san idan su ne suka fito saha daga rasuwan manzon Allah, to al'umma ba za su yarda da su ba. Sai jiya jiya kuna yaƙan annabi, yaushe ma kuka musulunta? Kwanan nan ake biyan ku, ake ba ku sahamin mu'allafatu qulubukum, ana biyan ku don ku musulunci, an fitar da kaso don wannan, in ba a biya ku ba za ku musulunta ba, ba za ku musulunci ba.
Sannan yau ka ce kai za ka shugabanci addinin, wa zai yarda da kai? Saboda haka sai suka sa wasu a gaba. Wayannan kuma su suna faɗa ne da ƙarfin tsiya cewa suna yi ne don su makara addini. Shi Sayyidina Umar da ya fito na fito da saƙon annabi a ƙarshe, shi ya ce da kyakkyawan niyya yake yi, saboda in aka ba annabi lallai Imam Ali zai rubuta. Na kawo muku sharhin Nahjul Balaga, yanzu haka akwai shi a hannuna, ba lokaci na ga lokaci na na tafiya, shi yasa abubuwa da yawa da na zo da su ban karanta ba. Ya fito ya faɗa, ya ce aka kyala annabi zai sa Imam Ali ne, su kuma Larabawa ba a shirye suke su bi Imam Ali ba. Quraish ba za ta yadda ba, lan tarda Quraish an tajtami an-nubuwata wal khilafa fi baitin wahid. Su yadda kun fi ƙarfin mu da annabci, kun ce ba zaɓi, Allah ne kaɗai ke samu, amma a ƙyale ku ku zaɓi halifanci ma annabi, to Quraish ba za ta yadda ba. Su Quraish sun yi tsammanin su kaɗai ne. Manzo bai zo dan jazirar Larabawa ba, ya zo dan duniya ne. Allah ta'ala ya aiko annabi gaba ɗayan duniya ne, kuma duk wanda ya ba annabi zai shiga aljanna. Allah ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma cewa duk wanda ya bi manzon nan, in kana son shiga aljanna, kamar yadda ya zo a surati Nisa'i aya ta 169, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allah alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wanda yawa Allah da yawa annabi da'a, kalli Allah bai karɓi da'a ka ba sai ka yi wa annabi, sai zo da wawul aqab saboda ya ɗauki hukuncin da yake ga Allah ya ba wa annabi. Wa man yuti illaha war rasula, wanda yawa Allah da'a yawa annabin nan da'a, fa ulaik, ya ce irin wannan masu yi wa Allah da manzansa da'a, ma allazina an'ama Allahu alaihim, a ranar lahira za su kasance tare da waɗannan da Allah ya ni'ima a gare su, minan nabiyyin, daga annabawa, wasiddiqin, da siddiqai, wa shuhada, da shuhada, wa salihin, da salihai, wa hasuna ulaika rafiqa. Kai ka zama irin wayannan su ne abokanan zamanka, su ne za ku zama unguwa guda, ku zauna tare. Kai yayi kyau mutum ya samu kanshi a nan gurin.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Amma ina wani ayar fa wayanda aka fara gaya wa sahabbai, ka lura da hatsarin duniya malam, kuma sun fi ka jin larabci, kuma a gabansu aka saukar da ita aka karanta musu cewa ga irin mukami in an yi wa Allah da manzo da'a ga mukamin nan za ka samu kanka tare da annabawa da siddiƙai da kaza da kaza. Amma ina duniya, mulki, siyasa, za ka gane cewa mutum da yawa kan shi tarbiyya ba. Yanzu saboda Allah duniyar nan shekara nawa za ka yi? Komun kuɗinka, komun abin da ka mallaka, komun ikonka, komun mulkinka, kana ji kana gani tun a duniya kake mutuwa. Baka mutu ba ma ka mutu. Abubuwa da yawa da ka mallake su na rayuwa kana amfana da su. Eh, irin wayannan da suke yin katafaren gida, ko gidan shi unguwa guda, za ka samu za ka kai marhalar da daga ɗakin shi sai falo, bai san me yake faruwa a tsakar gida ba, ko ba haka ba ne? Tun da sauran lafiyar shi kenan, balantana gidajen shi na wajen gidan, balantana kamfanonin shi, bai san ma ya ake gudanar da su ba, bai san ya ake harkokin ba, bai sani ba. Yana zaune sai dai a bashi gwargwado, kuma abubuwa da yawa likitoci su hana shi ci. Yana da shanu, yana da waye, a ce an hana ka cin jan nama. To ba haka ba ne? Saboda haka ba daman cin balangu. Ana nan ana nan a ce kaza, kazan ma a Ce ɗaya fatar ai ci ba daɗi, ko ba haka ba ne? Wata rana likita ce a sai kifi, kifin ma ba kowanne ba sai fari. Kai akwai wayanda hatta wayannan da a ce duk wani abu nau'i na protein ya ma yawa, ya kamata ka bari. Shayi ba siga. Wannan farce rayuwa. Shekara nawa za ka yi a cikinta in ka yadda wani abu na duniya ya cuce ka, balantana ɗan Najeriya wanda ya taɓa jin wani ɗan uwa, ba wani ba ne, Malam Zango ne ya taɓa yin wannan magana ɗin lokacin muna Iran, farkon zuwan shi Iran, da ya ga abubuwa, Malam Abdullahi Zango ya ga yanayin Iran. Wani lokaci a talabijin aka nuna prison, ga 'yan prison suna karanta jarida, ga abubuwa, ga gadonsu, ga waye. Ya ce ka ya ce wallahi da Iraniyawa za su gane duk wani wanda ya laifi kawai sai a ɗauki lokacin da ya kamata a ɗiba mishi, in wata kaza ne, in shekara ne, in shekara 2, sai a kawo shi Najeriya a ajiye shi a Lagos, a ce bayan shekara mu haɗu a Lagos. Ya ce ajiye shi kawai a ƙyale shi ya zauna a nan. Ya ce wallahi sai ya ladabtu. To tun fa Najeriya wancan lokacin, don tun 1994 suka je Iran, a lokacin ba daɗewa yake faɗin wannan. Yau shekara nawa? Wajen 20 da yan kai ko? Wajen 26. To fi sabilillahi ina ga yanzu kai ɗan Najeriya in ka yadda ka shiga wuta, to ka yi ne batan bakatantan, ba nan ba can. Ta yi ka ci a to masu kuɗin fa, wallahi mai kuɗin Najeriya ba daidai yake da masu kuɗin ƙasashen waje ba. Hatta masu kuɗin kwanciyar hankali da jin daɗin kuɗin yadda yan wasu ƙasashe suke ji, mai kuɗin Najeriya ba ya ji. Kullum cikin tashi hankali yake, yana hanya yana tsoron wasu ‘yan iska za su iya kame shi a ji a wulaƙanta shi. Haka ne ko ba haka ba ne? So wannan ce shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan, amma ina duniya ta sa wasu suka tsayin daga suka kange suka hana Ahlul Baiti isa abin da za su isa. Umar lokacin da ya faɗi wannan ɗin, har wannan yake kawowa ya ce shi ba zai nemi uzurin musulmi ba sai sun fuskanci waɗannan da suke cin mutuncin annabinsu a ƙarshen rayuwarsa. Ya kamata ka gane girman annabinmu ne ma da irin haƙurinsa. Fa bima rahmatan min Allah linta lahum walau kunta faddan ghaliz alqalb lam faddu min hawlik. Allah ta'ala ya ce kai musu afuwa, ka yafe musu, da ba dan haƙurin annabi ba. Wannan ya kamata shi shugaban Faransa ya gane girman manzon mu ai. Wannan ɗaukaka ce ko? Ko ya kawo misali da cewa annabi yana cikin cin abinci, abin da aka rubuta kuma a littattafai ne, ba daidai ba ne, ba dole ya zama gaskiya ba, amma dai sun rubuta su Buhari sun inganta cewa yana cikin cin abinci da abokanansa a samu mata manzo saboda kawai kishiyarta ce ta kawo abincin wasu sahabban annabi suna tsakiyar cin abinci ta zo da, kuma suka ce wai ta ɗaura zani, ta zo da zani, wato ba cikakken hijabi take da shi ba. Irin wayannan abubuwan ne yake ciki a littattafan musulmi malasafi shadid. Kuma duniyar yau malamai suke cewa a yi shiru, da malam ya fito zai kare gaskiya a kafafen duniya a ce ai wannan abu ya kamata a yi bayani. Haka annabi yayi. Duniyar yau komai a baje yake. Dole mu karɓi wannan duniyar ta yanzu da Allah ya yi mana ita, cewa duniya yau ta zama mai gida ɗaya, alamul ittisalat. Don haka dole malamai su fito su baza komai, in ba haka ba duk abin da kake tsammanin wai a ɓoye ne ba za a fito a bayyana ba, to kafiri yana da mutakassisai malamai da suke mai bayanin wannan. Yau wannan haƙa'iq ɗin da muka ji shugaban Faransa yana fito da su, wallahi akwai malamai da yawa ban san su. Shi bai damu da abin da mai risala ya faɗa ba, wal kafu amma shajara bainahum, gashi a Faransa suna fitowa suna faɗa.
Sai a ce a yi shiru. Littattafan ruwayoyin nan suna da matsala. Ta yi ƙage ne, ta yi sun zubar da mutuncin Ummul na Aisha. Banu Umayya sun mata sharri sosai, ya kamata yan Shi'a su gane wannan. Wallahi sun yi sharri, sun yi ƙoƙarin ƙirƙirar yadda za a zubar da ƙimar gidan manzon Allah tuntun. Saboda haka in muka samu wasu 'yan Shi'a a yau wayanda ake can musu 'yan Shi'an London sun yi tarkizi akan cin zarafin ɗaya daga cikin matan Annabi, wannan dai suna son su shiga gaban manzo ne da iyalan gidansa. Shi ya Annabi ya mu'amala da matansa, ya zauna da su, ya su Imamu Ali suka yi, ya sauran imamanmu suka yi mu'amala da waɗannan sahabban da duk da abin da suka yi, ya suka yi. Sai mu nuna mun fi su ƙwarewa, mu muka fi su kishin aƙida da shi'anci. Bai kamata ne haka nan ba ai, ko ba haka ba ne? Saboda haka wuce gona da iri ne, da gaske ne wannan abin na Umar ya faru, amma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bi abin da haƙuri, sai dai kawai ya nuna ishara cewa su fita su ba shi guri. Amma babban abin da manzon Allah ya tarkizi a kai, ya fito ya faɗa sosai, shine kan Banu Umayya, saboda ya san su ne za su yi illa wa addinin nan fiye da kowa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ishara, kuma ruwaya ta dinga bunƙasa ta yanda kamar yadda Ibn Hajar ya tabbatar. Wannan littafin da ke hannuna shi ake cewa Fathul Bari bi Sharh Sahih Buhari na Hafiz Ibn Hajar. A cikin wannan littafin idan ka je juz'i na 1 shafi na 657, ruwaya ta 448, ya kawo wannan ruwaya ɗin wanda mutawatira ce. Saboda ruwayan yadda za ka gane tawaturinta, ga abin da shi da kanshi Ibn Hajar da ya zo yake cewa ruwaya ɗin ya kai amma satattulkal fi'atul baqiya. Ba lokaci, bari kawai in sauri in faɗi abin da dan kamar yadda na ce ina son in yi gudu kai in ci lokaci da yawa kuma in faɗi saƙonni da yawa. Manzo sallallahu alaihi wa sallam a wannan ruwayar ta Sahih Buhari yake gaya wa Ammar cewa an je ne ana ginin masallaci. Ana gina masallaci, sai mai ruwayan, waye yake ruwaya ɗin? Ibn Abbas shine ya aika ɗansa, ya haɗa su ɗan shi Ali, ya tura su tare da Ikrama bawansa, ya ce ku je zuwa wajen Abi Sa'id, Abu Sa'id al-Khudri, ku koya hadisi a wajensa. Da gangan ya tura su saboda ya ƙara faɗaɗa wannan ruwaya ɗin, kuma gashi ta yi amfani. Ya ce ku je ku koya hadisai. Da suka je suka same shi a lambu yana aiki, da ya gansu ya gyara kansa ya kintsa kansa, sai ya shiga ba su hadisai. Sun ma an sha ayu haddisuna, mai ruwan suka ce sai ya shiga ba mu hadisi, hatta ata ila zikri bina'il masjid, sai da ya zo gurin ambatan yadda aka gina masallacin manzon Allah. Faqala, da ya zo sai ya ce kunna nahmilu libnatan labinatan labina, kowane ɗaya daga cikin mu Musa habbai mun kasance bulo ɗaiɗai muke iya ɗauka a wajen gina masallaci. Wa Ammaru libnatain labinatain labinatain, amma shi Ammaru sai ya zama na yana dobul yake ɗaura, sai ya ɗauki bulo biyu. Fara'ahun nabi sallallahu alaihi wa alihi, sai annabi ya gaishe yana wannan aikin. Fa yanfudu turaba anhu, sai manzo ya zo yana kakkaɓe mishi ƙasa, saboda an san bulo dole zai yana tare da mai ƙasa, musamman a sahara irin bulon su ba irin na nan na siminti ba. A lokacin da yake kakkaɓe mai waya kuli yana cewa wai ha ammarin, kai ci Ammaru, kalma ta tausayi da jin kai, kai ci Ammaru, taqtuluhu al-fi'atul baghiya, wata ƙungiya 'yan ta'adda, azzalimai 'yan ta'adda su za su kashe shi. Yad'u ila aljanna, A daidai lokacin da Ammar ke kiransu zuwa ina? Zuwa aljanna. Wa yad'unahu ila an-nar, amma su sun dage sai sun kira shi zuwa ina? Zuwa wuta. Amma da yake cewa a'udhu billahi min al-fitan. To wannan ruwaya din duk da Ibn Hajar ya rude a nan gurin, saboda ya san shugabanninsa masu gidansa da su ake, kuma ba yanda za a yi ya yadda cewa Mu'awiya dan wuta ne, balantana ma ya zama shugaban yan wuta. Saboda a nan gurin ya ce shugabanni fi'a na azzalumai ne. Saboda haka ya yi ta ƙoƙari yake cewa fa in ƙila kana qatluhu bi Siffin, da wani zai ce to ai Ammar ɗin nan a Siffin fa aka kashe shi, kuma kowa ya sani, wa huwa ma Ali, kuma yana tare da Imam Ali, kenan yana kiran mutane zuwa ina? Zuwa ga Imam Ali. Kira zuwa ga Imam Ali shine kira zuwa ina? Aljanna. Wallazina qataluhu ma Muawiya, wanda kuma suka kashe suna tare da wa? Muawiya, kenan su suna kiran shi zuwa ina? Wuta. Komun dakikancin ka za a gane wannan hadisi, cewa waƙi ya tabbatar da cewa Muawiya da jama'arsa suna kira zuwa ina ne? Wuta. Amma san zuciya waɗanda irin wayannan mutanen su suka cuci musulunci, masu sharhin wayannan hadisan, wayanda suke son sai sun ɗaura al'umma, sai sun canza, wanda har yau ana samun wannan aiki, ko ba a samu? Kwanaki da aka sa tsofaffin bayanin Sheikh Saleh, ai kaga ya kawo cewa akwai wasu mutane yan uwa suna jira in muka yi bayani sai a samu wani ya ce suna jiran wani ya fassara musu ya ce ga abin da muke nufi, ko ba haka ba ne? Saboda a ɓata in mun faɗi wani abu ya ce kai kuna ganin zahirin kamar kuna tsammanin kirki ne, a'a mun ya kullun su. To annabi ma haka aka samu wasu aka cinna su, duk bayanin da annabi ya yi sai sun canza mai fassara. Man kuntu maulahu fa za ali maula, kace kai ba fa shugabanci yake nufi ba, soyayya yake nufi. Duk abin da annabi ya faɗa an samu wasu shaidanu wayanda suka ƙirƙiri jabin addini, kuma aka dinga ƙaddasa su kawai saboda sun daɗe a tarihi, suka jefa addini cikin matsala. Wannan abin da an fahimce shi tun farko da ba abu Muawiya ba, da shi kenan al'umma sai su tsira daga jabin addinin da Muawiya zai kirkira. Amma sai ya dage ya ce wa kana ma'ahu jama'atun min sahaba, to ai Muawiya yana tare da tarin sahabbai. To tunda tarin sahabbai ne kuma suna kira zuwa ga wuta, dan ba za a ce musu yan wuta ba? Fa kaifa yajuzu alaihim du'a ila an-nar, ya zai yiwu a ce sahabbai su haɗu su kira zuwa ga wuta? Fal jawab, ya kawo iskali, amma bari ku ji ansan, saboda a lokacin an raina mutane, ganin ƙiddis da girmansu da ake gani sai ya sa mutane suka binne hankalinsu, sai suka ɗauka cewa annabi Muhammadu ba shi kaɗai ba ne, akwai wasu annabawan. Kowane shaidani ya shigo addinin nan in ya ƙarfi sai ya canza wa annabi bayani, sai shi ma ya zama wani sabon annabi. Sai ya canza. Annabi ya fito ƙarara ya faɗi wannan da rayuwarsa, duk sahabban sun ji wannan bayanin na annabi. Kuma annabi ya faɗa ne saboda su tsorata kar su yi aiki, kar su saba, su gane cewa duk inda Ammar yake, duk wanda ya kira to kiran da yake mai zuwa aljanna ne. Duk wanda ya kashe Ammaru shi kuma yana kira zuwa ina? Zuwa wuta ne. Sai suka cire wannan maf'ulin na wannan hadisi. Sai ya ce eh, bari ka ji ansan da Ibn Hajar yake cewa. Tare da ya kawo wannan ya ce fal jawabu annahum kanu dhannin. An sa shi ne ai su sahabban nan da suka bi suka haɗu wajen bin wanda annabi ya ce yana kira zuwa ga wuta, suna zato ne annahu yad'una ila aljanna. Kaga annabi yake wa rabbi karara, suna zaton cewa su kira su zuwa ga aljanna. Wa hum mujtahidun, saboda haka ijtihadi suke, tare da sun ji annabi ya faɗa. Shi ya manta cewa wayannan ɗin da kace suna zato su annabi ya gaya wa.
Saboda haka sun san maganar tun kafin ta auku. Su ishtihadi suka yi, don haka la lawma alayhim fi ittiba'i zununihim, ba abun zargin su saboda sun bi zaton su. Fal muradu bi du'a ila aljanna, abinda ake nufi da kira zuwa aljanna, addu'a ila sababiha wa huwa ta'atul Imam. Kira zuwa ga sababin shiga aljanna shine da'ar imami. Ya yadda fa. Wa kadhalika kana Ammar yad'u ila ta'ati Ali wa huwa al-imam al-wajib at-ta'i zat. Kuma Ammar yana kiransu zuwa ga yi wa Imamu Ali da'a, kuma shine imamun da ya wajaba ai wa da'a a lokacin. Wa kanu hum yad'una ila khilafi zalik. Maimakon ya ce su suna kira zuwa ga wuta, sai ya gyara wa annabi. Kaga da dubara da ƙarfi. Shi yasa Amir Wa'izi ya ce ya fita. Ina taya shi murna. Saboda wallahi wannan taron gayyar tsiyar, in mutum bai raba kanshi ba, Allah ya yawaita ahli sunna na gaskiya su fice daga jabun ahli sunna sai su kirkiri sabuwa. Saboda ai akwai su. Kuma zamani yana canzawa, cewa muke a daina sunnanci kwata kwata ba. Kowa ya zama shi'a, ba haka muke cewa ba. Cewa muke yi sunnancin da Banu Umayya suka assasa shi a fita daga ciki. A fice, don wallahi kira zuwa ga wuta ne. Su masu Ibn Hajar sun gane haka nan. Ala kulli hal, ba lokacin da zan ci gaba da karanta wannan. Amma abin da nake so in ce, ga wata fa'ida da shi kanshi Ibn Hajar ya faɗa. Ya ce hadisin nan na taqtul Ammar al-fi'atul baghiya, an ruwaito shi, rawa hadisun taqtul Ammar al-fi'atul baghiya jama'atun min as-sahaba. Tarin jama'a sahabbai da suka ruwaito, kaga mutawatiri ne. Ba sahabi ɗaya ba, ba biyu ba, sai ce minhum, za ku ga adadin sahabban, minhum Qatada bin Nu'man kama taqaddam, wa Ummu Salama inda Muslim, wa Abu Huraira inda Tirmidhi, wa Abdullah bin Umar bin al-As inda Nasa'i, wa Usman bin Affan, wa Huzaifa, wa Abu Ayyub, wa Abu Rafi, wa Khazima bin Thabit, wa Muawiya. Har Muawiya rawaito hadisi. So kenan ya san hadisin ba. Wa Amr bin al-As, wa Abu Yasr, wa Ammar nafsuhu, wa kulluhum inda Tabarani wa ghairihi, wa ghalibu turuqiha sahiha aw hasana. Kalla abin da ya ce. So me yasa na kawo wannan din? Saboda mu gane inda matsalar mu take a yau, a duniyar yau malamai. Su waye suka lalata musuluncin nan wanda dole sai an koma? Kuma kakkai tsammanin musuluncin da suka lalata musulunci ɗaya ne, shine na makarantar da a yau ake ce musu ahlus sunna. Wallahi har musuluncin Shi'a sun shiga sun fita a ciki. Sun shiga sun fita. Kada wani rannan na gani a cikin wani group ana ɗan munakasha tsakanin Malam Sadiq da shi da Malam Tahir Gurfa. Ban dai ce musu komai ba, amma hakika ce. Malam Tahir Gurfa yana gaya musu hakika. Saboda su tun da a yanzu suna Najaf suna karatu, ba dole ne su gane wannan hakikan ba, sai mutum ya dawo sa'a ta bahasi ta ilimi da bincike zai gane wannan hakika. Don